Shugaba Muhammadu Buhari ya umarci sojoji da su kawo ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda a ƙasar nan. Gwamna Zulum ya ba 'yan sanda gida 259 da naira miliyan 110. Wasu kwamandojin Boko Haram guda shida sun miƙa wuya ga sojojin Najeriya. A labaran kasuwanci kuwa, masana sun bayyana damuwarsu akan masana'antar fasaha ta Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Rishi Sunak ya kasance kan gaba a zaɓen da ake gudanarwa na yanke shawarar wanda zai zama Prime Minister na Birtaniya. A labaran wasanni kuwa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa mata ta Najeriya murnar samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya na mata na shekarar 2023. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a labaran SVTV na wannan lokaci tare da ni Samira Ibrahim. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci sojojin ƙasar nan da su kawar da ayyukan 'yan ta'adda da 'yan bindiga domin samar da dawwammamen zaman lafiya a ƙasar nan da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Shugaban, wanda ya bayar da umarnin a ranar Alhamis ɗin da ta gabata yayin bikin yaye manyan ɗalibai na 44 na kwalejin rundunar soji da ke Jaji a jihar Kaduna, ya sha alwashin cewa ba zai taɓa barin waɗanda suka kai hari gidan yari na Kuje da sauran hare-hare a faɗin ƙasar nan su tafi a banza ba, tare da ba da tabbacin cewa lalle za su fuskanci hukuncin kisa. Ƙungiyar matasa Kiristocin Najeriya a jihohin Arewa 19 da kuma babban birnin tarayya wato Abuja sun bi sahun 'yan siyasar ƙasar nan na ƙin amincewa da zaɓen da jam'iyyar APC ta yi na tikitin musulmi da musulmi gabanin zaɓen shekarar 2023. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa za a fuskanci mummunan sakamako idan masu ruwa da tsaki suka ƙyale lamarin ba tare da yin wani abu a kai ba. Kuma hakan na nuna cewa jam'iyyar mai mulki na ƙyamar al'ummar Kirista a arewacin Najeriya. Ga rahoton Muhammad Yusuf Muhammad.
Matasan sun nuna fushinsu tare da yin gargaɗi ga shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar nan kuma gwamnan jihar Filato Simon Lalong, inda suka bayyana cewa a shirye suke su fito ƙwansu da ƙwarƙwata domin nuna adawa da shirin da aka bayyana a matsayin shiri ga 'yan Najeriya. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar da sakatariyarsa Evangelist Musa D. Marcel da Safara Adekunle a jihar Gombe, ƙungiyar ta yi watsi da hukuncin jam'iyyar APC na tsaida Tinubu da Shettima a matsayin 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimaki, inda suka yi barazanar sanya sauran mambobin ƙungiyar nisantar da kansu daga wannan ɗanyen hukunci na jam'iyya mai mulki. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga ɗaukacin Kiristocin jam'iyyar APC na Arewa da su gaggauta janye goyon bayansu ga Tinubu da Shettima. Yusuf Muhammad, labaran SVTV.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta na da cikakken bayani game da yadda aka gano ɗimbin katunan zaɓe na dindindin da ake zargi an binne a harabar gidan wani babban ɗan siyasa a ƙasar nan. Hakan ya biyo bayan wani faifan bidiyo kan zargin, inda tuni hukumar ta fara shiga aikinta na bincike kan lamarin, tare da shan alwashin cewa duk wanda ke da hannu a cikin wannan badakala zai fuskanci hukunci mai tsanani. Hukumar ta ɗauki matakin ne a cikin wata sanarwa da kwamishinanta na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a, Barista Festus Okoye, ya raba wa manema labarai a ranar Alhamis, tare da yin alƙawarin sake duba hanyoyin karɓar katin zaɓe na dindindin. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da abokin takararsa Gwamna Ifeanyi Okowa da sauran jami'an jam'iyyar a ranar Alhamis sun isa jihar Osun domin marawa ɗan takarar jam'iyyar Sanata Ademola Adeleke baya gabanin zaɓen ranar Asabar. Wannan dai na zuwa ne kwanaki 2 kafin a gudanar da zaɓen gwamna a jihar, inda Adeleke ya sake yunƙurin yin mulkin jihar bayan da ya sha kaye a hannun gwamna mai ci Gboyega Oyetola a shekarar 2018. Babban mawaƙin nan wato Davido da Gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo, Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto, Douye Diri na Bayelsa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo, tsohon gwamnan Osun Olagunsoye Oyinlola duk sun samu halartar taron kamfen ɗin. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum a ranar Alhamis a Maiduguri ya bayyana cewa gwamnati ta ware gidaje 259 tare da naira miliyan 110 ga rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar. Gwamna Zulum ya bayyana hakan ne a lokacin ƙaddamar da bankin 'yan sandan Najeriya reshen jihar Borno. An tsara bankin microfinance ne domin samar da ayyukan kuɗi da nufin tallafawa ƙanana da matsakaitan sana'o'in iyalan 'yan sanda da abokan hulɗarsu da kuma masu fararen hula a jihar ta Borno. Bikin ƙaddamar da bankin a Maiduguri ya samu halartar babban sufeto janar na 'yan sanda wato Usman Alkali Baba. Kafin ƙaddamar da shirin, gwamnan ya bayyana cewa rabon gidajen sama da 259 ga 'yan sandan an yi shi ne domin biyan diyya ga rundunar 'yan sandan jihar kan yadda gwamnati ta yi amfani da wasu filaye mallakar 'yan sandan domin bunƙasa wasu kayayyakin more rayuwa a babban birnin jihar. A nasa jawabi lokacin ƙaddamar da shirin, Sufeto Janar na 'yan sanda Usman Alkali Baba ya nuna godiya da jin daɗi kan yadda gwamnan jihar Borno ke baiwa rundunar 'yan sandan Najeriya goyon baya a koda yaushe. Gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu a ranar Alhamis ya rantsar da alƙalan manyan kotuna uku da kadi ɗaya a zauren majalisar dokokin jihar. Sabbin alƙalan babban kotun guda uku da gwamnan ya rantsar su ne Honorable Justice Hassan Shehu Kuwa, Honorable Justice Maryam Abubakar Kaoje, Honorable Justice Shamsuddin Jafar da Nasir Umar Zaga a matsayin kadi na kotun ɗaukaka ƙara. Da yake jawabi a wurin taron mai cike da tarihi, gwamnan ya ce an naɗa mutanen ne bisa cancanta kuma naɗin ya zo ne a lokaci mai matuƙar muhimmanci a tarihin Najeriya. Babban alƙalin jihar, Mai Shari'a Suleiman Muhammad Ambursa ne ya rantsar da su. Bikin rantsarwar ya samu halartar sakataren gwamnatin jihar Balarabe Umar Yawuri da muƙaddashin shugaban ma'aikata Alhaji Safiyanu Garba Bena, kwamishinoni, masu bai da shawara na musamman, jami'ai daga ma'aikatar shari'a da 'yan uwa da abokan arzikin alƙalan da aka rantsar. Dakarun haɗin kai tare da haɗin gwiwa da wasu kwamandojin Boko Haram guda shida da suka miƙa wuya na ci gaba da kai farmaki ga mayaƙan Boko Haram. Kakakin hedikwatar tsaro, Manjo Janar Bernard Onyeuko ne ya bayyana haka a wani taron tattaunawa na mako 2 a Abuja a ranar Alhamis da ta gabata. A cewarsa, shugabannin 'yan ta'adda sun miƙa wuya ga sojoji a Gwoza a ranar Laraba, 13 ga watan Yuli. A wani labarin makamancin haka, a ranar 11 ga watan Yuli ne a shekarar 2022, rundunar sojan sama ta Operation Haɗin Kai ta gudanar da aikin samame a Tumbun Jaki da Tumbun Murhu a jihar Borno da ke kusa da tafkin Chadi bisa samun wani rahoton sirri kan ayyukan 'yan ta'adda a yankin. Janar Onyeuko ya ce an lalata maɓoyar mayaƙan Boko Haram da dama sannan an kashe sama da 'yan ta'adda 21 a harin. Jam'iyyar PDP ta shigar da ƙara a wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda take neman ta tilasta wa hukumar zaɓe mai zaman kanta da ta dakatar da 'yan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi da na jam'iyyar APC Bola Tinubu daga zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 a kan canza sunayen abokan takararsu. Idan dai za a iya tunawa, Mr. Obi da Mr. Tinubu ne suka zaɓi Okupe da Masari a matsayin abokan takararsu da suka tura ma hukumar zaɓe ta ƙasa a ranar 17 ga watan Yuni, amma bayan wa'adin wata guda suka sake tura sunayen Yusuf Datti Baba Ahmed da Kashim Shettima a matsayin abokan takararsu. Saboda haka jam'iyyar PDP ta buƙaci kotun da ta dakatar da Mr. Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Kano ya koka kan ɓarna da satar kayayyakinsa da ake yi a jihar. Kamfanin, a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ibrahim Shawai ya raba wa manema labarai, ya yi kira ga jama'a da su kiyaye taransifoma da sauran kayan aikinsu domin amfanin kamfani da sauran al'umma. Alhaji Shawai ya ƙara da cewa waɗanda ke lalata kayayyakin kamfanin na amfani da lokacin damina ta hanyar shiga cikin taransifoma domin lalata igiyoyi, satar mai da sauran kayayyaki masu amfani, inda hakan ke jefar da jama'a da masu aikata ta'asar cikin matsala. Alhaji Shawai ya yi nuni da cewa ƙaruwar barazanar ta haifar da babbar asara ga tattalin arziki na kamfanin tare da kawo cikas ga ƙoƙarin tabbatar da samar da ingantacciyar wutar lantarki ga kwastomomi. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, masana sun bayyana damuwarsu kan harkar fasahar ƙere-ƙere a Najeriya, musamman a fannin inshora da fasahar kiwon lafiya. Sun yi wannan jawabi ne a wata tattaunawa mai taken makomar kuɗi a Najeriya a lokacin bikin karrama shugaban bankin zuba hannun jari na Afirka da aka gudanar a garin Legas. Masanan sun yi tambayoyi kan wasu matakai da masana'antar ta ɗauka na yin gogayya da wasu sassa. A cewar su, ƙaruwar kamfanonin fasahar ƙere-ƙere a Najeriya ya ƙara haɓaka buƙatar samun jari ta fuskar kamfanoni masu zaman kansu da zuba jari daga masu zuba jari daga ƙasashen ƙetare. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, tsohon ministan kuɗi Rishi Sunak ya kasance kan gaba a zaɓen da ke gudana na yanke shawarar wanda zai zama Firaminista na Birtaniya, yayin da Penny Mordaunt ke bi masa a baya. A baya dai Mrs Mordaunt ta fuskanci mummunan hari bayan da ta shiga takarar neman ta ga Boris Johnson. Mrs Mordaunt, wacce ta kasance sakatariyar tsaro mace ta farko ta Birtaniya kafin a rage mata matsayi zuwa ƙarama, ta samu karɓuwa ga mambobin Tory grassroots. A zagaye na biyu na zaɓe da 'yan majalisar Royal Navy Reservists, ta zo ta biyu da ƙuri'a 83, yayin da tsohon ministan kuɗi ke da ƙuri'a 101. Sakatariyar harkokin wajen ƙasar Liz Truss, 'yar takarar da ke goyon bayan Johnson, ta kasance ta uku da maki 64 bayan da ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓenta a hukumance tare da alƙawarin rage haraji. Ga labarun wasanni. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata ta Najeriya Super Falcons murnar samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta mata a Australia da New Zealand a shekarar 2023 bayan da suka samu nasara a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Afirka ta mata da ake yi a Morocco. Super Falcons, wadda ta kasance mai riƙe da kofin WAFCON, ta samu nasara kan gasar Kamaru da ci 1-0 a daren ranar Alhamis ɗin da ta gabata. A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman Femi Adesina ya fitar, shugaban ya yaba da yadda ƙungiyar ta taka rawar gani a gasar da kuma yadda ta ci gaba da kasancewa zakaran gwajin dafi a gasar. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta duniya ta yi nasara a nahiyar Afirka. Bayan lashe gasar sau biyu a shekarar Ta 2016 da shekara ta 2018, Shugaba Muhammadu Buhari ya tabbatar wa 'yan matan da shugabannin da ke kula da su cewa dukkan al'ummar ƙasar nan na tare da su, kuma za su ci gaba da yi musu fatan alkhairi zuwa lokacin da za su buga wasan ƙarshe a ƙasar Morocco. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin in yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran. Shugaba Muhammadu Buhari ya umarci sojoji da su kawo ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda a ƙasar nan. Gwamna Zulum ya ba 'yan sanda gida 259 da naira miliyan 110. Wasu kwamandojin Boko Haram guda shida sun miƙa wuya ga sojojin Najeriya. A labaran kasuwanci kuwa, masana sun bayyana damuwarsu akan masana'antar fasaha ta Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Rishi Sunak ya kasance kan gaba a zaɓen da ake gudanarwa na yanke shawarar wanda zai zama Prime Minister na Birtaniya. A labaran wasanni kuwa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa mata ta Najeriya murnar samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya na mata na shekarar 2023. Duka-duka a nan muka zo ƙarshe, ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani lokaci.